Maganar da muke yi na farko, ta zo ta janye kalamanta, ta ba wa Hausawa haƙuri. Ta zo ta janye kalamanta. Kuma mai girma gwamna, mu ba ma baƙin ciki da bawa wani kujera don kula da 'yan uwansa da walwalarsu, amma yanda aka bata, muna kira mu ma a bamu. Muna da 'yan uwa a garuruwan mu a Kano, a ƙauyuka wanda garuruwa shekara 1000, 1500, 800, garuruwan da kafa su garuruwa ne na Hausawa, 3000 ma wani garin suna nan har yanzu tuƙa-tuƙa suke amfani da shi, wasu ruwa sai dai su sha na kwatami. Wallahi tallahi muna da numbers na garuruwan Hausawa a Kano wanda wallahi ba su da makarantar Islamiyya. 'Yan garin ne suke haɗa makaranta, sai a shekara 10 ana gina ta ba a gama ta ba, aji guda biyu. Haka ake yi. Kuma muna da gwamnati, ana da gwamnati, ya kamata a samu mu ma mu kawo wacce za a bawa kujera a matsayin SA da za ta rinka kula da walwala Hausawa, musamman na karkara. Muna ganin in an yi haka shine aka yi mana adalci, shine aka ce ana zaune ɗaya kuma Hausawa da Fulani a ci gaba da zaman lafiya. Eh, abubuwa sun faru da yawa wanda ita abin da ta ce dama muna tsammanin haka daga gare su. So akwai wani abu da ake cewa taƙiyya, mu mun sani suna taƙiyya ne a zamantakewa tsakaninmu da su. Allah subhanahu ta'ala shine ya matsa ta har ta zo ta bayyana abin da yake cikin zuciyarta. So da yawa mutum yakan bayyana abin da yake cikin zuciyarsa ne ta bakinsa. Duba da tsana da ƙyama da ƙiyayya da take a cikin zuciyarsa akan mutanen da suke tare da su ko mutanen da yake bayyana wannan ƙiyayya din. Daman ba ma tunanin ba za mu ji haka daga gare ta ba. Dalili kuwa shine ai magana ce wacce take tsakaninta da 'yan uwanta Fulani, ko kuma wadda aka bata kujera, gwamnatin jihar Kano ta bata kujera don kula da walwalarsu. Ina tunanin in za ta ba da wani misali akan abin da ya shafe su, ai ba sai ta yi mention Bahaushe ba, sai ta yi amfani da kalmar da suke kiran mu da ita ta ƙasƙanci, kaɗo, wadda na ji fassarar ta da yawa daga mabambantan masu cin yaren Fulani cewa wannan kalmar ma kai tsaye tana nufin arni ko wanda ba musulmi ba, ko suna kallon mu da haka ne. Ta amfani da kalmar kaɗo ta gaya mana magana da wannan kalmar. So daman ba ma mamaki abin da ta faɗa, domin me duk ire-iren su muna tsammanin haka daga gare su, domin duk rayuwa ce ake yi amma babu wata soyayya ta tsakani da Allah. Bayan wannan, kina maganar kamar a cikin maganganun nata naji tana maganar cewa za a ɗauki babbar riga a bawa limami kaɗo, ba a bawa Fulani ba. Kaɗo bai gaji babbar riga ba, su Fulani su suka gaji babbar. Duk da dai ban ba na son kai tsaye in rinka ambatar sunan Fulanin kai tsaye kamar yadda ita ta mention sunan Hausawa da irin salon da suke kiransa da shi, ta ci mutunci kuma. So ni ba na so saboda zamantakewa, aminantaka, ka gane, zamantakewa ta kasuwa, wani ma dangi, an haɗa dangi da waye da sauransu, ba na so in rinka irin kai tsaye rinka mention. So amma tunda ita ta yi amfani da irin wannan salon, dole in za a yi mutum raddi a yi amfani da irin salon da ya amfani da shi yawa wasu. Ta kira su ce wai ba su gaji babbar riga ba, su suka gaji babbar riga da arziki, su suke da hanyar da za su samar da miliyan 1 su sai da abu su samu miliyan 1. Shi Bahaushe kenan matsiyaci ne, shi bai gaji babbar riga ba, bai gaji inda zai samu miliyan 1 ba. So alhamdulillah, sai na yi dariya na ce ko dai bata san tarihi ba, ko kuma bata san waye Bahaushe ba, ko kuma ita kanta bata san ma asalinta ba. A ta je in bata sani ba ta bi tarihi. Duk wanda yake sa babbar riga a Najeriya, Bahaushe ne masa alfarmarta. Duk wanda zai sa riga, babbar riga, Bahaushe ne masa alfarmarta. Alhamdulillah, mun gaji sarauta, mu Hausawa ne, mun gaji sarauta, mun gaji sa manyan kaya, kuma arziki. Ta manta da har yanzu a Najeriya ko in ce
Misali, ita me laifinta? Kamar irin tana gyara kayanka ne ba zai zama sauke mu raba ba.
Gyara
Irin nuna musu bambanci, ana fifita Hausa a kansu.
Waye ya fifita Hausa a kansu? Ka sani, na sani, har yanzu muna rigima akan cewar an ware wasu ƙabilu a Kano. Kano garin Hausawa ne. Duk wanda yake rayuwa a Kano, Bahaushe ne masa alfarma. Amma an ware wasu ƙabilu, an musu wasu mukamai don kulawa da mutunci da martaba wayannan ƙabilun. Wa aka ba wa mukami don kare mutuncin Bahaushe a kaf Kano, ko SA ko wani kwamishina? Ba mu da ƙauyuka wanda suke cikin damuwa? Ba mu da ƙauyuka wanda suke ruwa na musu wahala? Muna da ƙauyuka masu gida 50, 100 wanda makarantar Islamiyya tana zama musu matsala a wannan yankin. Har yanzu tuƙa-tuƙa suke amfani da shi wajen samar da ruwan da za su yi amfani da shi. Ba Hausa ba ne ba, ba 'yan Kano ba ne ba. Yau in ba Fulatani ya zo daga Zamfara Ko daga Sokoto ko daga Kebbi ya dawo jihar Kano, suka zo suka yi riga guda biyu, za a zo ƙarƙashin ofis ɗin wannan baiwar Allah, a zo a yi musu masallaci, a yi musu borehole wanda za su rinka amfani da shi. Su kaɗai ne mutane? Ai magana ka ce ana ware su ma bai kamata ka kawo wannan magana ba. Ai Bahaushe shi aka ware. Inda a ce ɗan uwansa ne mai kishin sa yake gwamnan jihar Kano, baƙin cikin da yake ciki ai ba zai shiga ba. Kawai an yi amfani da dama kamar ana ganin Bahaushe ba kowa ba ne kuma bai da kowa, aka yi amfani da kalamai marasa daɗi aka ci mutuncinsa. Kuma wallahi an wuce wannan lokacin. Hausawan yanzu ba Hausawan ƙarni ne yanzu na 21, ba Hausawan mu da suka sani ba ne a baya. Ba za mu gamsu da cin mutunci da wulaƙanci ba, ba za mu gamsu da kowane kalar wulaƙanci ba. A ebo shara fatan da za a fa baka fi mu riga ba fa ka zo ka baɗa mana kwarkwata. Ya kamata ta sani kujerar da take kai alfarman Hausawa take ci. Hausawa su ne suka yi amfani da gwagwarmayarsu da jajircewarsu wajen kawo wannan kujerar. Waɗanda suka ba da gudunmawa kaso 70% na kawo kujerar mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kaso 70%, kaso 75 ma bisa ɗari Hausawa ne. Waɗanda suka sa kuɗinsu suka ba da gudunmawa financially don kujerar ta zauna da gindinta Hausawa ne. Waɗanda suka jajirce wajen tsayawa tsayin daka sai kujerar ta tsaya Hausawa ne. So kuma ta zo ta samu kujera a sadaka aka bata don kare walwala da mutuncin Fulani ne, za ta zo ta amfani da wannan damar ta tsaya ta gaggaya mana magana, ta ci mana mutunci. In za ta yi addressing, in za ta yi address, mu ne za mu neme ta, mu za mu neme ta mu zauna da ita. Shi mai girma gwamna, Allah ya kara masa lafiya, da ya ɗauki kujera ya bata, shi ya kamata ya neme ta ya zaunar da ita a gyara mata sau, domin wannan cin mutunci ne, cin mutuncin Bahaushe ne. Kuma wallahi ba za mu lamunci wannan ba. Yanda aka ba wa kowace kabila dama ba da SA na wannan kabilar don kula da walwalarsu, dole mu ma Hausawa, duk da garinmu ne, yes, mun ji, dole a saumo kujera a ba da don kula da mutanenmu da wanda suke a karan. Lissafa mun 44 local government da muke da shi a Kano, ka gaya mun Bahaushe guda 15 a ciki. Tsurar Bahaushe ne wannan, Bahaushe ne ba 'yan sabon kansa da Fulani ko ce shi Hausa Fulani, ka gaya mun mutum 15 a ciki. A kwamishinonin Kano kaf gabaki ɗaya a cikin su, ka lissafa mun mutum 10 tsura Hausawa a ciki. Deputy gwamna da gwamna already Fulani ne, kuma suna cikin shugabannin ƙungiyoyi na Fulani, Miyetti Allah ne, Fulako Cultural Hora ne da sauransu, duk suna ciki. Dan Allah dan Annabi mu tsaya mu yi magana da kai, kuma mu ji tsoron Allah akan abin da za mu tattauna da kai a nan waje. Magana fa, Bahaushe yana cewa Najeriya ɗaya ce amma kowa ya san gidan ubansa. Inda a